Baba Suda, Sarkin Labari.
Ranar Asabar ne aka gudanar da ranar malamai ta duniya. Kowane hali malaman ke ciki a yanzu? Wasu daga cikin ɗalibai sun koka kan yadda karatun nasu yake samun barazana a wannan lokaci.
Ka fito ƙarfe irin 7:50 ka fito makaranta za ka tafi. Sai dai wataran ma ku tafi da abokananku kuna tafiya kuna hira akan hanya.
Al'ummar unguwar Sharaɗa sun koka kan yadda lalacewar titi ke musu barazana ga harkokinsu.
Duk wanda yake bin wannan hanyar, kaga a can in dai an yi ruwa, wallahi mutane da yawa faɗuwa suke yi. Inda ka san kogi haka gurin ya koma. Mutane nawa ne suka fada a can gurin?
Sanadiyar lalacewar
Sanadiyar lalacewar gurin dama ai.
Muna kuma tafa da abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Ku dai ku dakace mu.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Na tafi makaranta.
Indo, kina ina? Ba zai yiwu ba, ɗauko hijabinki.
A'a, ban gane ban.
Ai Intisar zaki je ki ɗauko min daga makaranta. Sun yi min alƙawarin cewa sati guda ya yawa za ta iya haɗa baki da tashin kalma. Yarinyar nan suna na nuna mata ta kasa karantawa.
Tun farko sai da na baka shawara. Na ce kakka kai yarinyar nan makarantar nan akan layi baka haɗu da malamin makarantar nan ka ba da kuɗi.
A'a, wace waina ake toyawa a gidan nan ne?
Kin ganni nan, mai gida ne ya zo ya ɗaga min hankali akan wai ya haɗu da malami ya ba da yarinyarsa a makarantar da bata dace ba.
To ku kwantar da hankalinku.
Ku garzaya kai 'ya'yanku makarantar Amazing Professionals College Kano da ke Sabuwar Duka Wuya kusa da babban gate na shiga FCE Kano.
Makaranta ce da yaro baya tsoron tunkarar karatu daidai matakinsa.
Akwai su da nursery, primary tare da makarantar secondary, kai har ma da tahfiz.
Domin ƙarin bayani 08068730150 ko kuma 08148518409.
Amazing Professionals College, we push the boundaries of knowledge to produce professionals.
Bayan samun gagarumar nasara da lambobin yabo kan kwarewa da bin ka'idojin koyarwa a fannin lafiya, Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kade ta sake buɗe portal domin ɗibar sabbin ɗalibai na shekarar 2024 zuwa 2025. Makarantar Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology ita ce mafi girma a wannan yanki ta fuskar ƙwararrun malamai, kayan aiki na zamani da sauran ababen more rayuwa.
Yanzu haka kuna iya samar wa yaranku gurbin karatu, wato admission, a fannin kiwon lafiya kamar pharmacy, community health, CHU and JHU, medical lab technician MLT, national diploma in public health, national diploma in environmental health technology da certificate in traditional birth attendant TBA. Domin samun gurbi a wannan ƙayatacciyar makaranta, kai tsaye a garzaya harawar makarantar da ke kan titin zuwa garin Jos da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kare a jihar Kano kusa da gadar Hanyawa.
Wa kira lambar waya 09046590965 ko 08065029182 ko a shafinsu na intanet www.jekosa.edu.ng.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jihar ta kai ɗaukin gaggawa garin Kanye da ke ƙaramar hukumar Kabo domin duba gidajen ruwa da rijiyoyin garin.
Umarnin ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kabo, Alhaji Ayuba Labaran, ya gabatar a yau, inda ya ce ruwan wata rijiya da mutanen yankin suka sha ya haifar da rasuwar mutane bakwai, yayin da fiye da 10 suke kwance a asibiti. A don haka ya buƙaci gwamnati ta tura masana domin gudanar da bincike akan musabbabin faruwar al'amarin. A nan kuma rundunar tsaro ta Civil Defense ta ƙasa reshen jihar Kano ta buƙaci 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da su ƙara himma wajen sanya masu ilimi da sanin shari'a a cikin ayyukansu domin gujewa fuskantar matsala a cikin aikin nasu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SC Ibrahim Idris Abdullahi ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da manema labarai a wajen taron ƙarawa juna sani akan aikace-aikacen ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ma abin da ya shafi hulɗar 'yan ƙungiyar da jami'an tsaro, wanda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ta gudanar a nan Kano. A nan kuma 'yan kasuwar da gobara ta ƙone shagunan su a kantin Kwari sun buƙaci gwamnatin jihar Kano ta gaggauta kai musu tallafi don gudun durƙushewar kasuwancinsu. 'Yan kasuwar, musamman waɗanda lamarin ya shafa, sun ce rashin waiwayar halin da za su shiga ka iya ta'azzara lalacewar kasuwancinsu, la'akari da halin matsin tattalin arziki da ake ciki a ƙasar nan. Ƙarshen takaitattun labarin kenan na suna na wasu da Suleiman Dalla.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Juma'a wanda ya kalli batun yadda wasu daga cikin ma'aurata mata ke da ɗabi'ar binciken wayoyin mazajensu daga bakin jakada Ibrahim Bashir Waziri.
Za mu fara da saƙon Salahuddin Usman inda yake cewa ai duk yadda kake da mutum akwai abin da kake ɓoye masa. Salam Baba su da hakika kulawa ce, amma wasu matan kishi ne kai tsaye. Saƙo ne daga Abubakar Abban Fadil Tsamawa. Baba su da abu biyu ne, watakila kulawa ko rashin yadda da miji, wanda hakan ba daidai ba ne. Saƙo ne daga Awal Sabi'u. Salam Baba su da a gona binciken wurin miji tsantsar neman tashin hankali ne, kuma matar ba za ta zauna lafiya ba. Saƙo ne daga Aliyu Bello Bature. Shi ko Umar A Yola cewa yake gaskiya wannan zargi ne, amma fa su ma mazan ba gaskiya. Garin bincike kaza ta tono wukar yanka ta. Sako ne daga Bashir Hamisu. Ni a nawa ra'ayin rashin yadda ne ba wai kulawa ba. Sako ne daga Ibrahim Umar. Zargi ne kawai da tunani mara amfani. Sako ne daga Yusuf Idris Faki. Su da gaskiya wannan kishi ne amma bai dace ba. Daga Abdullahi Muhammad Sharif. Haba Baba su da gaskiya wannan kulawa ce, saboda su ma mazan ai amanarsa aka bamu. Daga Umma Ahmad A Yahaya. Wannan kishi ne kawai da ɗorawa kai wahala. Sako ne daga Halima Musa. Wannan bai kamata ba domin yana yawan janyo rashin jituwa tsakanin su. Daga Sha'abu Yusuf. Ita kuma Murjanatu Usman cewa take Baba su da gaskiya kishi ne, amanar ɗan mutum ne aka bamu, dole mu dinga binciken wayarsa kar amana ta ci mu. Sako ne daga Aisha Muhammad Sha'ibu. Salam Baba su da ai babu wani kulawa sai dai tsabar masifar kishi irin nasu kawai. Allah dai ya sa mu dace. Sako ne daga Inusa Sala Gamadan. Ita kuma Maman Hibban cewa take an ba mu amanar ɗan mutum, ba za mu bari tarbiyyarsa ta lalace ba. Wannan ba daidai ba ne, mata ku daina. Sako ne daga Rabi Umar na Ajekwari. Salam Baba Suda, wannan kishi ne kawai ba wani abu ba. Sako ne daga Abdulhamid Idris. Za mu karkare da saƙon Habiba Nasir Sani inda take kyalkyale dariya take cewa ai Baba Suda abin a bayyane yake, kawai saka ido ne ga mijin da kuma nuna cewar ba a yarda da mijin ba.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana kuwa batu ne kan yadda a ranar Asabar ɗin da ta gabata aka gudanar da ranar malamai ta duniya, inda a wannan lokaci a iya cewa malaman har ma da ɗaliban na cikin wani mawuyacin hali sakamakon yadda harkar koyarwar ke samun tasgaro, inda matsin tattalin arziki da wahalar rayuwa take taka rawa a ɓangaren na koyarwar, duba da yadda zaka ga wasu daga cikin ɗalibai ba su da tartibin lokacin tafiya makaranta, su ma wasu daga cikin malaman ba su da lokacin shiga aji su koyar. Nan za ka hango malaman da ɗaliban har bayan ƙarfe 8 suna ta kara kaina akan titina. Kaga kenan duk an sauka daga kan ka'idar da aka santa ta fara ɗaukar darasi tun daga ƙarfe 8 na safe har lokacin da kowace makaranta ta tsara wa kanta. Kan batun ne muka fara ji daga bakin wasu ɗalibai.
Duk inda 6 na tashi na yi sallar asuba, na gama abin da zan yi, ba zan kuma komawa bacci ba. Zan shirya in yi abin da zan yi. 7 na fito, duk inda 7:30 take na samu abin hawa na hau, 7:40 na je.
In na fito bakin titi ina samun ƙarancin abin hawa, shine yake makarantar da ni. Wani lokacin ina rage tafiyar da ƙafa saboda ba za su ɗauke mu ba gaskiya, saboda kuɗin motar mu yana ƙaranci, kuma ga su kuma suna ganin abu yayi tsada, shi yasa ba sa ɗaukan mu.
Dan sahu gaskiya yana ɗaya daga cikin matsalolin mu gaskiya mu ɗalibai da ba sa ɗaukan mu, kuma kaga ga yanayin tsadan man nan, yacce man nan ya tashi ƙara kuɗi suke yi ko da yaushe. Kusan ma dai mu masu fararen uniform, masu uniform, ina ga ba a son ɗaukan mu ne ko kuma wani abin dai. Idan ka fito da wurin ma dai gaskiya Kusan hakan take, saboda idan ka fito ƙarfe irin 7:50 ka fito makaranta za ka tafi. Sai dai wataran ma ku tafi da abokananku kuna tafiya kuna hira akan hanya.
Ko a ɓangaren ɗalibai na da ya suke yi don ganin sun isa makaranta da wuri ba tare da sun makara ba, tun da dai a iya cewa a wancan lokacin kusan makarantun ba su wadata ba kamar na wannan lokacin, tun da dai za ka ga tafiya ake yi maliyan kasira tsakanin gidajen ɗaliban da makarantunsu. Ga dai wasu tare da jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
Lokacin da muka yi makaranta, gaskiya ina makara ne. Zan tashi da safe, sai na yi 'yan abubuwa na gida, sannan na yi breakfast saboda bana iya tafiya makaranta ban ci komai ba. Sannan kuma daga makaranta zuwa gidanmu da nisa, sannan in tsaya neman a daidaita sahu. Wataran za a iya samu da wuri, amma wataran yana delay kafin a samu. To mafi akasari ma dai rashin samun yana ɗan fin samun yawa. Haka za mu yi ta tsayawa sai mun samu. Wataran kuma za mu yi ta tafiya muna sassakawa. To shi yasa dai gaskiya muke makara.
Dare muke wanka, muke rage su wanke wanke haka saboda a samu a tafi makaranta da wuri. Da safe kawai sai dai mu tashi mu yi sallah, muka yi sallah muka ci abinci sai a shirya. Duk da dai makarantar haka ba a kusa yake ba, amma mukan samu mu tafi da.
In kika duba ki ga first period tana yawan wuce waɗanda ba sa zuwa da wuri. Wani sai ya zo a tsakiyar karatu. Kin san shi kuma karatu gaskiya in wani zubin ba a fara da mutum ba, ba kowa ne yake iya gane yadda abin yake ba. Kin gani gidan mu a bakin titi yake. Wani zubin in na fito napep na farko da nake tarewa ma wani zubin shi yake kai ni makaranta. Wani zubin kuma ma na haɗu da 'yan makarantar mu, wani zubin za su rage hanya. Wani zubin tunda akwai masu babur, masu keke, wani zubin ina fitowa ma zan tadda wani ɗan ajin.
Ita ma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta jiyo mana daga ɓangaren wasu iyaye kan kowane ƙoƙari suke yi don ganin sun tura 'ya'yan nasu makaranta akan lokaci.
Sai ka dage. Idan ka tashi wani ma kafin sallar asuba mutum ya farka ya ɗan rage wani abin da zai wa yara. Ai sallar asuba ya ɗora ya ci gaba. Wannan in ka tashe shi ka tafi yin wani abu kanka dama ni ya koma. Wani ka kawo ma ruwan wankan ya shiga sai dai ka da ka ga shi ya koma ma yana baccin ka yi can ka yi can. Amma haka ake fama ga yara ba ɗaya ba ba biyu ba, ka yi nan ka yi nan. Wani ma ka shirya shi ya ce bai ga safa ba, wani ya ce bai ga warin takalmi ba. In sun da ka adana kan ka ce za su iya birkitawa a rasa wani abin da safe. Kai ka riga ka gama gyara gurinka amma sun hargitsa. Muna yin bakin ƙoƙarin mu ga sun fita kafin 8.
Fama kake kamar ranka zai fita. In fa ka tashi tun asuba fa ba komawa kake ba. Kuma wala irin baccin nan na rana ma na iyaye ba ka samu. Don wani ɗan in gaya miki sai kin tashe shi ma ya shiga ban ɗakin sai fi minti 20 a ban ɗakin. Saboda kan wani ya zo ya shiga shi ma'i tun 4 zuwa 4 da wani abu kin tashi, wallahi kina sa ran zaki gama komai 6 zuwa 7. To wallahi sai suka yi ki 8 saboda wannan ki ce yayi wannan, wannan yayi wannan. Amma fa duk wannan abin fa in gaya miki Allah ya yarda kan 8 ɗin sai kiga kin nemi kowa kuma kin rasa, sai kuma ki zo ki ji da ɗan kujiba kujiba ki daga baya.
Ko da jakada Abubakar Sabo ya tuntuɓi ɓangaren hukumar ta ilimi har kawo lokacin da muke haɗa rahoton hakan mu bata cimma ruwa ba, amma idan sun magantu nan gaba za ku ji mu tare da su. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Kuma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, jakada Ahmad Garzali Yakubu ya leƙa har ma ya tsakuro mana wasu daga cikin ra'ayoyin naku.
Abdulkarim Mansur Adam ya ce malamai suna cikin wani hali na ko'in kula, musamman malamai daga ɓangaren firamare zuwa sakandare. Addu'ar ma'ana ita ce Allah ya kawo musu mafita da mu baki ɗaya. Safiyanu Mustapha ya ce malamai in dai na ƙarƙashin gwamnatin jiha ne suna wani yanayi, saboda gwamnati ba ta ba su duk wani walfaya ko kulawa, kai hata kayan koyo da koyarwa ba a ba su. Malam Musa Rafin Kuka ya ce suna cikin wani yanayi da rashin kulawa daga gwamnati, don haka muna kira gwamnatin jiha da ta ƙasa akan su dinga ba malamai kulawa ta musamman kamar yadda su shugabanni ake ba su. Abba Jesse inda ya ce ai baba su da za a faɗi irin ƙalubale da malamai suke fuskanta yana da yawa. Amma babban ƙalubale ba zai wuce rashin walwala da ƙarancin albashi da kuma ɗaga darajar su ba. Rabiu Nuhu Sa'id ya ce lokacin baya har tsoron bawa malamin makaranta aure ake, balantana kuma yanzu. Wai daga nan sai ya gwalo mana ido. Abdullahi Wali Zawa ciki ya ce Baba Suda, babban ƙalubale shine ko da yara 'yan firamare idan ka tambayi yaro ka ce da shi idan ka girma mai kake so ka zama, ba za ka ji yaro ya ce na so ya zama malamin makaranta ba, daga nan sai ya fita a guje.
Baije Ibrahim Karnaya take cewa tabbas akwai ƙalubale da dama da suke samu, sannan su ma suna da nasu kalubalen, Allah dai ya samu dace. Zara'u kan karo ta ce Baba Suda, malamai suna fama da matsin rayuwa. Za a ga malami yana mana lacca ya saki ya tafi zancen tashin kwanan shinkafa da kuma nawa yake kashewa a kullum. Nasiba Abdulsalam ta ce ta take ta ce tabbas Baba Suda, malamai ba mu da abin da za mu biya su, sai dai Allah ya biya su kuma ya sa abin da suke koya mana mu amfani da shi, amma suna matuƙar ƙoƙari. Dahir Ta'ubar kuma yake cewa malaman Najeriya suna fuskantar ƙalubale, kamata ya ce albashin malami ya fi na kowa saboda su ne tsanin ɗora duk wani mai madafin iko akan kowace ƙasa ta ci gaba. Na so na karanta saƙon Muhammad N. Muhammad amma lokaci ba zai bari ba. Gare ki Alin Manzo.
Sannan ka da ƙoƙari mai dala, da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks, akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Agwa Plaza na kallon Stadium Secondary School dab da mahaɗar France Road kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗi. Fura mai daɗi ga garɗi malam. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Ingantacciya ga tsafta malam. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Kai daɗi na furan nan ya zarta kwatance. A shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Ka wa budurwar ka tsarawa gunzance. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Kai ma magidanci ka siya a taƙaice. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya. Tsofaffi na sha da samarin gaske. Shafarar Country Yoghurt a ji daɗin duniya.
Ku hanzarta kawai ku nemo damammiyar farar Country Yogurt a dukkanin manya-manyan kantinan da ke faɗin Kanon da ko a kira 09077771879.
Dakta Shuwa farin cikin mai cuta sauƙi.
Auzu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sunana Dr. Shuwa Alhikima, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya. Mun sake buɗe muku babbar cibiya mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mun buɗe ta ne domin ci gaba da taimakawa al'umma masu fama da rashin lafiya. Da duk wata rashin lafiya da take damun dan adam, wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna masu tarin yawa wadda suke magance duk wata rashin lafiya da ta shafi jikin dan adam, wanda ya samu asali daga cikin dubbin nabawi da kuma ilimin muka na magungunan gargajiya na zamani wanda aka sarrafa su cikin ilimi da kwarewa ta fannin lafiya. Duk mai fama da wata matsala da shafi jikinsa zai iya zuwa cibiyar mu ko kuma ya kira mu domin jin cikakken bayani, wanda insha Allah zai samu maganin da ya dace da cutarsa, kuma insha Allah zai samu lafiya. Wannan cibiya mun buɗe ta ne a nan gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, a nan cikin garin Kano, a nan kan titin Zuro, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, office mai namba 5 saman Pizza Hut. Ko ku kira ma kan namba kamar haka 090 60 60 35 30. Allah ya ba kowa lafiya.
Yawwa, ku mu zo mu je mu ranka yashin faɗe ɗin kamfanin siyar da kala-kalar nau'ikan kafet-kafet da suka yi daidai da muradin zuciyoyinku a katafaren kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Shakur kundum ɗin kamfani ne da suka kera sa'a suka yi dace da kawo muku samfuran kafet-kafet na ƙasashen ƙetare: Iranian carpet, Turkish carpet, Chinese carpet, dangin su Sufa Laila, Atlas, haɗi da shimfiɗe ɗin kafet ɗin nan Istanbul, duka a mashahurin kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Daɗin daɗawa, suna siyar da dukkanin ilahirin nau'ikan kafet ɗin da ake sawa a masallatai da gidajen angwaye da amare. Don haka walatan tazuru babu jira, ku ziyarci mashahurin kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks da ke namba 40 kan titin Ibrahim Taiwo kusa da gidan man Criss Cross a garin Kanon Dabo, ko ku zage ku tsala musu tsala-tsalan kira a 08061549395 ko 08096918829. Bisalam, ɗan aike ya gama aikinsa daga kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks.
Barkanmu da dawowa. Daga can yankin Sharaɗa kuwa, jakadan Suda Adam Abubakar Inda Lahi ƙorafi ya jiyo mana ga al'ummar yankin kan yadda lalacewar titin Sharaɗa wanda ake yanke daga kasuwar Sharaɗa zuwa Hauran Wanki, inda titin yake barazana ga lafiyar masu bin wannan hanyar har ma da mazauna wajen, inda suke kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki don cire su daga cikin mawuyacin halin da suke ciki.
Duk wanda zai wuce tana hanyar sai dai ya zagaye. Wannan hanyar yanzu kwata-kwata ma a kaso 100 yanzu kaso 80 ma ba sa binta.
Me yasa ba sa bin?
Saboda lalacewarta. Duk wanda yake bin wannan hanyar kaga a can in dai an yi ruwa wallahi mutane da yawa faɗuwa suke yi. Inda ka san kogi haka gurin ya koma. Mutane nawa ne suka fada a can gurin?
Sanadiyar lalacewar gurin.
Sanadiyar lalacewar gurin dama ai.
Kowane irin ƙoƙari kuka fara matsayin ku na mazauna gurin?
Wa agajin da muke bara iyakacin an yi ruwa dole sai dai mu nuna mutane wata hanyar da za su bi su zagaya ta can, tunda dole wannan din ba za ta bi ba. Mu dai kiran mu da gwamnati, dan Allah dan Annabi ta taimaka, iya abin da za ta yi wa 'yan Sharaɗa kenan wanda za ta saka musu da abin da suka yi mata, su ta gyara musu wannan hanyar ta fita kwanar kasuwa ta ce kawai matsalar mutanen Sharaɗa.
Gashi nan dai muna fama da ita dai a yanzu haka, idan an yi ruwa hanyar ma ba ta biyuwa yadda ake santa. Dan Allah mu dai kira ga mahukunta gare mu a wannan hanyar da su kawo mana ɗauki, domin wallahi mutanen Sharaɗa suna fuskantar ƙalubale mai girma a sanadiyar wannan hanyar.
Da fatan gwamnatin ta ji za kuma ta kawo wa al'ummar wannan yankin ɗauki ko don fitar da su daga halin da suke ciki. Sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da take ɗauke da abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da yadda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya nuna alhininsa tare da jajantawa al'ummar Kantin Kwari wanda gobara ta shafa. Wannan labarin da yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan, yayin da al'umma da dama suke cewa subhanallahi, Allah ya kiyaye gaba. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke wanda suka yi rashi Allah ya mayar musu, Allah kuma ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, yayin da kuma wasu ke cewa ya kamata mutane a dinga kiyayewa, musamman ma yanzu yanayi na sanyi za a shiga. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da 'yan wasannin ƙasa Najeriya Ahmad Musa da kuma Shehu Abdullahi suka dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Tuni dai 'yan wasa Ahmad Musa da ya fara da zira ƙwallaye guda biyu a wasan da suka fafata a jiya su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunshine Stars. Wannan labarin dai shi ma yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke cewa to fa ai dama haka ne, in mutum ya je na iya Turai ƙwallon ƙafa sa to sa ya dawo gida. Rayun wasu kuwa cewa suke madalla, ku kuna kalla kun san siniyo ya dawo, yayin da kuma wasu ke cewa mu je zuwa, ai tun da manyan 'yan wasanni suka dawo to insha Allah bana za mu lashe gasar. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Saninki da ƙoƙari Husna, kafin mu karkare, makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma a sauƙaƙe, wato Domain English Academy da ke Zoo Road Kano ta fara ɗiban ɗalibai. Suna da ajin ɗalibai da yawa, ajin BIP da wanda suke zuwa har gida ko ofis su koyar. Suna kuma da ajin online da ake karatu da wayar hannu ko kwamfuta ba tare da an zo makarantar kafa da kafa ba. Akwai kuma ajin public speaking. Domin shiga makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma a sauƙaƙe, wato Domain English Academy da ke Zoo Road Kano, sai a hanzarta a je ofis mai lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj, Zoo Road Kano. Manufarsu ita ce samar da waraka ga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe. Sai kun zo, ana jira. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin kuma shine ya sanya min idanu. Adam Abubakar inda lahi ya tace kuma ya sada da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.